Malamai sun yi ittifaki cewa ita mace ba ta ɗaga sautinta, domin sautinta shi ma al'aura ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito hadisi daga gare shi, ce: "Almar'atu auratun, idza kharajat istashrafaha shaitan." Mace al'aura ce. Wannan ya hada da komai nata, da sautinta, mashyatuha ma, tafiyar ta ma al'aura ne, domin yana zama fitina ga wani. Ba ma jin tsoron Allah. Ita ba ta jin haka, ita ba ta ji, ita macen ba ta ji. To amma mazan fa? Maza suna ji. Shi yasa Allah ya suturta ta. Idza kharajat istashrafaha shaitan. Da ta fita waje, duk munin mace, duk tsufan mace, da ta fita waje, to shaitan istashrafaha, sai ya kara mata daraja. In ya kara mata daraja, shikenan, sai wani nema. Positive da negative ne, namiji da mace, in sun haɗu sai spark. Kuma kamar yadda zo hadisi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ain yazni, zina ido shine an-nazar, zina harshe an-nutq, mantiq, magana, hannaye, kafa, komai yana yi. Amma farji shi ke gaskatar da wannan kuma ke karyatar da wannan. Wannan zina ido da zina harshe da sauransu, ana fata ayyukan ƙwarai su kankare ma mutum irin wa'annan zunubai. To amma matsalar ba nan take ba a wannan zamani, domin al-israr ala saghair, in mutum ya matsawa muyagun zunubai, wa'annan ƙananan nan za su tattaru su zama kabira. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Domin da kayi ɗan zunubi ɗan ƙarami, sai a sa maka ‘yar tawada ƙarama a zuciya. Don in ka ci gaba da israri, sai ka za ka wayi gari zuciyarka ta zama baki, abin da yake munkar ma baka ganin shi munkar. To shi ne ke samun al'umma yanzu game da jins da mata, domin talabiji ne, jarida ne, WhatsApp ne, ina ne ne, duk gashi nan alfasha ya cika ko ina, har ana ƙi, har zuciya ta zo kuma tana yarda da shi, har a ce kuma ba komai. Kamar yadda Allah ya ce: "Wa kullu insanin alzamnahu ta'iruhu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban." Masu amfani da YouTube, masu amfani da Facebook, masu labaru da wayan abubuwa, Allah ya ce kowane mutum mun lazimta mishi ta'iruhu fi unuqihi. Me ta'ir? Malamai sun ce aikin shi, duk aikin da kai. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa an rubuce. Ta'iruhu shine aikin shi na alheri da na sharri, kowane abu. Me yasa Allah sai wasafa shi kaman tsuntsu? Domin kayi abu yanzu nan ka tafi, kana tsammani ya tafi, yana nan tare da kai a cikin wuyanka. Saboda haka duka abin da ka yi ya lazimce ka, yana nan cikin wuyanka. Ranar tashin kiyama Allah zai fitar da shi littafi manshur, wanda yake gashi an buga shi. Iqra kitabak, karanta littafinka. To masu sa abu cikin Facebook, YouTube na fasikanci, na abubuwan alfasha, an ce in ka saka abu, kai upload abu, ya tafi kenan. Ko ka goge kai, su wurin can yana can tare da su. Sai ranar tashin kiyama ba Facebook ba zai zama, netbook zai zama, kowa na da shi. A zuwa buɗe a ga abin da kake tura wa mutane. Wannan gargaɗi ne ga mata. Wallahi mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk macen da ta saka turare ta bi ta wuce wurin mutane, liyajidu rihaha, domin su ji kanshinta, ko kuma a nan shi ma don suka ji kanshinta, fahiya zaniya, to ta ita mai zina ce. Kanshi kawai, mace ta wuce, kanshin turaren mata, wannan mace ta gitta nan, wannan ta zama zaniya. Lokacin suna da hijab kuma ba sa fita, in sun fita sai salatul isha cikin dare ko salatu asuba ta duhu. To in ta saka turare aka ji, ta zama zaniya. To balle wadda ta sa mikiyaji, ta gyara fuskanta, ta yi kwalliya, sai ta ɗauki kuma, me suke kiran shi, wannan selfie, hoto, ta ɗauki kanta, mutane su ga tana da me. To wallahi duk wanda ya ji daɗin kyanta ya yi zina da ita. Matsalin ba nan take ba, ta saka wurin da kuma ko ta cire shi na nan, wani ya ɗauka, wani ya kwafi ɗin shi kuma ya yaɗa. To kenan ko da ta mutu, tana nan tana samun zunubin sa wani ya ji daɗin fuskanta, domin haramun ne wani ya ji daɗin fuskan mace, zina ne. Shi yasa mata su basa hotonsu a Facebook, ku ba sa hoton iyalinku a Facebook da WhatsApp da YouTube da sauransu. Ku sami ƙaramar yarinya in bata balaga ba, wadda ba la tushtaha, ko wani mummunan dabba ka saka kawai kowa ya kalla. Su basawa, domin ido na zina. To duk macen da ta yadda aka yi zina da ita, tana ta zama zaniya, aka ji kanshinta. Haka sauti nan, an hana mata su ɗaga sauti a talbiya, suna "Labbaik Allahumma labbaik", ibada, kada ku ɗaga sautin ku, domin in an ce su ɗaga sauti zai zama fitina ga wani mai alhaji.